Wallahi azim, wallahi azim, ranki daɗe, ranar da aka yi zaɓen gwamna na 2019, kafin a yi tafi inconclusive, da aka tabbatar ya faɗi, ina cikin mutanen farko da ya rinka kira, dan Allah a taimaka. Ya shi mutane ba sani ba, ana tunanin mu muka taimaka ma mu ba ne. Amma dai tunda muna cikin jam'iyyar ya kirawo. Wallahi hajiya, har yau in na hangi mai girma gwamna, ina hango shi a yanayin da na gan shi na tashi da wata bulun kuta a jikinsa, sai da aka yi kwana 3 bai cire kutan nan ba saboda tashin hankali. Allah, shi wani abin da nake faɗa gaskiya ne, ya sani wani irin tashin hankalin da aka zo a shiga. Sharaɗa ake ciki a municipal, an ce na faɗi. Na ce wallahi ban sani ba, Your Excellency. Kamar yaya? Na ce to ai ni baka bani aiki ba, ba na cikin wanda aka yi alkawarin za su kare ma ƙuri'ar ka. Yace kamar yaya, ban kira ka jiya ba? Na ce ai lokacin da ka kira ni an makara. Saboda ranar Alhamis ni na same shi da daddare, na ce Your Excellency, akwai matsala, zaɓen nan za a faɗi, a Kano za a ci. Na ce ko za a ci a Kano municipal, ba za ka ci ba. Ya ce me yasa? Na ce saboda ɗan takararka na majalisar jiha Babba. Ya ce kamar yaya? Na ce da ragowar wakilanka da kace su ne wakilanka. Na ce already mutanen nan, mutane na da mutanen birni sun san an ba da umarnin a zaɓen da aka yi na satin da ya gabata ne a kada ni, kuma an yi yunkurin kada ni daga umarninka kamar yadda suka faɗa, amma Allah bai ba da nasara ba. Na ce to mu ba ma saka sharri da sharri. Manzon Allah ya ce mu zama masu afuwa da yafiya. Tunda ɗan jam'iyyar nan ne ni, na ce za mu fito da mutanenmu iya ƙoƙarin mu zami, kuma za mu yi musu bayanin cewa wannan umarnin ba naka ba ne, wani academy. Sai ce me kake so? Allah shine shaida, PPS kan Karofi shaida ne, da mutane da yawa da muka zauna da su ƙarfe 1 na dare bayan ya gama interview wacce aka fara ƙarfe 10 zuwa 12 daren Alhamis. Daga nan an rufe kamfen. Daga ni sai shi a cikin ɗaki. Me kake so? Na ce abin da nake so guda ɗaya ne: kuɗin zaɓe da aka aiko da shi daga Abuja da aka ce a bamu kowace local government, ni an hana nawa. Na ce a bani tag ɗin zaɓe na bawa mutane na, aka ce a'a, aka ɗauka aka bamu wanda na kada a cikin gida ya bamu ɗan PDP. Na ce duk Allah bai sa na faɗi ba, na ci. Na ce to yanzu tun da zaɓen ka za a yi, na ce na sa an yi man shafawa katan wurin dubu da yawa. Na ɗauko samfur na nuna mai, na ce gashi an sa hotona, an sa hoton shugaban ƙasa, an sa hoton ka, an sa hoton Babba. Na ce kuma na sa katasi shi abin sharaɗa. Na ce na raba da yawa, shi ma Babba na tura masa. Na ce dan me mai dousing tension, kar a ce za a rama, na nuna cewa ba mu da matsala. Na ce to abu na biyu da nake so kai, gobe Juma'a kuɗin da za a bayar na zaɓen ka da na zaɓen nan majalisar jiha, a kira mu. Kuɗin da za a bayar na zaɓe na jibi, abinda kawai muke so a kira da mu. Idan an zo, tun da an yadda jam'iyya biyu ce, ɗaya ce, amma mun raba gida biyu, kuɗin nan miliyan 10 ne, raba miliyan 5 5, a bani 5 a gaban mutane su gani, a ce na ɓangaren mu ne, mu je mu maka aiki, su ma a ba su 5. Na ce to ba ana tashi daga taron nan zan dawo musu su 5 ɗin nan su riƙe gaba ɗaya. Ni zan nemo 5 daga aljihuna da je na kai, na ce kai ka kawo. Ce kawai abin da muke buƙata kenan. Na ce abin da ka ce a'a, me ya yi min zafi ba zaɓe na ba ne ba, na ƙyale su su amfani da kuɗin su. Na ce ranka daɗe, kar garin ka da su a ka da kai. Yace kai me maka zafi in sun faɗi? Na ce kai, yace baka gane ba kenan. Yace ka bar musu harkar zaɓen su, ba sai ka shiga ba. Na ce muka yi haka da kai. Na ce na tafi na je na tara mutane na washe gari Juma'a a Aranke, na faɗa musu ga yadda muka yi da kai, amma ban ce kowa ya je ka da kai ba, amma ni ba zan fita zaɓe ba. Na ce mutane suka yi ta bidiyo cewa Shaban ba zai fita ba, don haka a fito. Na ce da na koma gida ranar Juma'a da daddare, ana washe gari za a yi zaɓen ka, ni na ci. Ka ce baka buƙata ta, in na fita na je mutane suka yi danni, to za ka ce su ne suka yi. Kuma da na shiga cikin abin kunyar na kwanda ba ban fita ba.
Wallahi da daddare da na zo, saboda tsabar damuwa, ba na shan wani abu kafin na kwanta, amma a ranar saboda damuwa ta sa na kwanta baccin yaƙi zuwa. Gashi gobe za a yi zaɓe na jam'iyya ta, amma ba zan fita ba. Na sa aka samu mun Panadol Night, saboda kaina ƙwaƙwalwa ta karama ce, sai na balla na raba shi gida uku. In na sha duka kila sai na kwana ina bacci ma. Na ɗan balli kaɗan na sha, bacci ya ɗauke ni. An fito da safe za a fara zaɓe, aka yi ta buga gidana. Na faɗa masu gadi duk wanda ya zo bana nan. Aka yi ta bugawa, mai ɗaki na hankalin ta ya tashi. Aka menene? Sai aka ce ai wani ne daga Sharaɗa, na Shehu Uba Sharaɗa. Shi yasa nake cewa Ganduje bai mai adalci ba. Ya zo, to da yake mutumin mahaifina ne, sai na ɗauka ko akwai matsala ne. Hankali na tashi, sai na yi ga bacci ya fara ɗauka ta, kuma ga magani na sha. Na fito, yaya? Sai ya ce riƙe waya. Wallahi yana bani waya, ashe gwamna ne akan waya, ta wayar Alhaji Bawuro, abokinsa a Dawakin Tofa. Sharaɗa, ya za ka yi haka? An ce Sharaɗa ta rikice. Na ce a ƙwarai kuwa. Maza maza ka fita. Na ce ranka daɗe, ka manta yadda muka yi da kai jiya? A'a, na yi haƙuri na fita. Na ce ranka daɗe, ya ce an ce gaba ɗaya murna ake baka zo ba, yan Kwankwasiya suna a bari. Na ce eh mana, ai mutanen ka sun ce za su iya, a bar su. Sai ya ce dan Allah ne ya haƙuri na fita. Na ce to. Alai Shehu ya ce in ni babanka ne ka fito.
Gaskiya ne.
Wallahi ranka daɗe, haka na koma jiri-jiri yana ɗauka ta saboda bacci. Sai na je na ce to kuma ta jika min nasu. Allah ne ya kiyaye da tuni kila ina da walau. Tun daga na sha maganin bacci kuma na sha a kansa ba.
Addu'ar malam ce ta tsere da kai.
Na zo na jika naskofin nan, na ɗan aka haɗa shayi na sha dan na wartsake. Ranki daɗe, na buɗe na ɗauko wata tsohuwar ajiya na sa a bayan mota. Muka kama hanya, mu ne Sanata, mu ne. Wallahi ina zuwa Sanata aka fara ya za ka yi mana haka, ya za ka yi mana. Already an tarwatsa yan Ganduje ma, wallahi azum ba su iya tsayawa ba. Tun gudu. Mu ne muka ɗan rage wannan damage ɗin. Muka ringa yawo mazaɓin nan. It is too late to cry. Suka girbi abinsu a hannu. Muka dawo muka ɗan yi abin da muka yi. To shine da daddare sakamako ya bayyana a hannun hagu. Ba inda ya faɗi kamar municipal. Kuma sannan ba inda aka ci zaɓe sati ɗaya kafin nan kamar municipal. Don ƙuri'a ta an ba da umarnin academy a gwamnatance, wanda a ƙa'ida abin da yasa ake so a shiga jam'iyya mai mulki. Shi yasa ni ba na ɗar akan wannan jam'iyyar da ba ta da mulki. Dan na gwada a jam'iyya mai mulki an ce academy kuma na ci. Kuma na kowa ci. Alhaji, ka yadda da Allah, ka yadda da kanka. Yadda kawai Allah nan shi yake bayarwa. Shi ne Allah yake cewa da malamai, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ni abin da nake faɗa ban ce 100% ba, billahi azim kaso 95 cikin 100 ko da tara na duk abin da baki na ya farta har zuciya ta haka.
Kowa ma shaida.
Insha Allah.
Kai ne shaida yanzu, tun daga can wani yana son gani na shekaran jiya ko ya matsa mini, kace gashi nan akwai ƙuri'a kaza kaza, ya zo ya faɗa abin da yake so. Na ce wallahi malam ba zan yaudare ka ba, ba zan iya ba. Na ce wannan wurin da kake so a je ba zan to wanda ka faɗa mutum gaskiya ya ji ba daɗi. Amma in dai ka ga na faɗa, sai dai in Allah bai ba da ikon yi ba ko wani akasi ya taso. Muka zo da daddare nan ana cikin tashin hankali, sai ya ce a kira wani. Na zo, shi ne na gan shi a wannan yanayi. Ubanmu ne da zan faɗi wasu maganganun saboda shekaru, shi yasa ake ragewa wasu abin ba za su faɗi ba. Sai ya ce ya ake ciki, Sharaɗa, ya ake ciki? To ni inda Allah ya taimaka ya iya riƙe inda na fito. Amma wallahi hajiya a wurin nan na rantse da Allah, Jobe yana raye, da ya kalli Jobe dan majalisar sa ne ba, sai ya ce Jobe ya labarin Ƙaraye? Sai ya ce ranka da Jobe ne ba. Ya ce Jobe ne. Ɗaya daga cikin wani 'yan majalisu ya zo na Kano ta Kudu, shi kuma sai ya harba shi Kano ta abin nan, ya ce yaya labarin Sumaila? Ya ce kai ka ci a Sumaila? Abu dai ba daɗi. Muka ce baba zauna.
Sai na ce abin da za mu, ina situation room ɗinka yake, baba? Sai ya ce yana Africa House. Ni da Hafiz na taro, na ce mu je Africa House. Ranke daɗe, wallahi da azim, ga kwamfutoci nan an jera wurin guda 70, amma abin da kawai ba mutum ko ɗaya a ɗakin. Kofin shayi kare da flask flask na shayi da kwamfuta tana ta irin abun butan ɗin nan, tana ta abin nan, ita kaɗai ta gaji, duk sun gudu, ba kowa. Saboda me? Shi kansa yadda aka yi tsarin abin, 'ya'ya aka barwa da iyalai, shi kansa na wannan aikin. Sannan waɗanda aka sa kuma wanda suka shafi siyasar, su kuma daman a dole suke yi, zuciyar ba a nan take ba, ba za su iya rabuwa da gwamnati ba ne. Sai na dawo wurinsa, na ce to ranka daɗe, mun je situation room ba kowa. 11 na daren ranar da aka yi zaɓe, ya za a yi a ce ba kowa a situation room? Ya ce to sun gudu. Ya ce wai suwa aka sani? Na ce yaran gare da ka tambaye ni, ni da za su. Sai ya ce to wai yanzu kai municipal ne ake ciki a Sharaɗa? Na ce ranka daɗe, tun da na je da safe da ka roƙe ni na tafi, tun da ba ni da tag, to in na tsaya ma sai 'yan sanda su kama ni saboda ba ni da role na jam'iyyar da nake magana a kanta. Na ce amma akwai Isa Musa Sharaɗa, shi ne sakatare na caucus na APC na municipal. Tun da aka kafa 'yan biyar ɗin nan, su ne manyan 'yan jam'iyyar da ake takama da su. Na ce bari in kira shi. Isa Musa ba ma ga maciji da shi, sun sa academy, amma saboda na biya wa gwamna bukatarsa a lokacin a jami'a ake ce, sai na ɗauki sai na fito waje, sai na kira shi, na ce ya ake ciki? Sai na ce ya kai kamar kana bacci? Ya ce eh wallahi bacci ne. Na ce bacci? Sai ya ce honorable, ya ce wallahi ba zan iya zuwa wurin nan ba. Ya ce sun koro mu. Ya ce wallahi sai su kashe ni. Na ce amma kun yi wa gwamna adalci? Yau ake zaɓensa, har yanzu ana can ana irgawa, ka ce ba kowa kun bar wurin, kana sakatare na caucus. Sai ya ce wallahi honorable ba zan iya ba. Na ce to abin da za a yi, na ce yanzu na bar gaban gwamna, na ɗan fito gefe dan kare ji wannan magana. Na ce billahi lazi kana faɗa mai yau in ba a wasa ba mutuwa zai in ya ji wannan magana, saboda jininsa sai ya hau da shekaru. Na ce zan kai mai waya yanzu. Na ce zan kai mai waya yanzu. Idan na kai mai wayan nan, ka ce mai komai yana tafiya daidai, ana abin. Ya ce to ta yaya? Sai na ce yanzu ka fito, zan turo matasa da za su raka ka su je su taya ka tsayawa a wurin nan. Sai ce na gode, na gode. Na tura mai matasa da 'yan sanda, aka je aka saka shi, ya je ya iya tsayawa. Shine fa ya dan rage, ba wai ya rage ba ma, an miƙo a ce a kawo, amma da sai dai a daɗa ƙara wa wancan jam'iyyar. To shine na je na kai wa gwamna, na ce ga Isa Musa, na same shi akan layi. Sai ce yawwa sakatare, ya ake ciki? Ya ce ai ranka daɗe, alhamdulillah, komai yana tafiya daidai. To shine nake cewa tsarin nan sun san na san su, kuma sun san na fi su, ko ba haka ba ne? Dan ba abin da za a layance duk gaba ɗaya packaging ne wallahi. Ba su yi la'akari da wannan ba. Bayan an ci zaɓen nan, ƙuri'ata da na samu da wanda na kada a kan jam'iyyar APC yake, 'yan majalisu, 'yan kwamishinonin da Kwankwaso ya zamani da su, ya zaɓi 'yan lele sai tura suka tafi majalisa. To a lokacin nan su ne a kan gaba, kuma shi ne memba da aka bar APC, shi koma APC ya zauna a PDP tare da Kwankwaso. Kaga za a iya cewa zaɓen da aka yi na jiha don su aka zaɓa, amma yana kan kujerar kuma jami'an gwamnati an ce su kada ni, amma ƙuri'ar da na ba da wallahi ba a isa a je kotu ba. Daga ni sai Allah sai jama'a. To za mu yi irin abin da kuke yi, amma ba irin nasu ba. Idan kun shirya tafiya sai ku sanar da mu, kun shirya sai mai melting mu zama abu ɗaya, amma saboda me? Saboda jihar Bauchi.